Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hawaye akan ruwa, kashi na 7. Bata karya bata tura masa text message, ya za ka yi min haka? Ko yanzu na koma gida akwai damuwa tunda ya riga ya dawo. Jim kaɗan ya maido mata amsa. Na fita, idan na dawo sai in sauke ki. Idan kika sake ki koma da kanki, da kaina zan je in ɗauko ki in maido da ki. Ta yi zuru, har mana ta lura ta tambaya. Salma, me yake damun ki? Ta girgiza kai. Babu komai. Ji take kamar ta fasa ihu. Abu kaɗan za ta duba lokaci. Suka miƙe suka koma ciki, Salma ta kwanta akan doguwar kujera ta yi lamu, tana tana faɗan da za ta tara a gida. A haka ɓarawo bacci ya gaba da ita. Farkawa ta ganta kwance a ɗakinsa akan gadonsa. Ta miƙe zambar ta ce, "Wayyo, waye ya kawo ni nan?" Sadiq ce, "Mijinki mana." Ta ware idanu sai kuma ta mai da idanunta akan agogon bango. Daga ƙarfe 4:30 na rana ya gota. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Na bani, akwai damuwa fa." Baccinki ne ya jawo miki. Na tarar da ke kina bacci a takure, shine na ɗauko ki na kawo ki nan inda zaki baccin ki hankali kwance. Ta rikice ta rasa abin da yake mata daɗi. Dole ne Abba ya dawo ya tarar bata nan. Idan ta koma me za ta ce mishi? Bata shirya faɗa mishi gaskiya ba, tana gudun abin da zai je ya dawo. Faɗi take, tunda kaga lokaci ya ja ai sai ka tayar da ni. Baki faɗa ba ne shi yasa, amma tunda ka san komai ba sai ka tayar da ni ba. Yaushe muka da ke na san komai, ya faɗa yana kafe ta da idanu. Amma tsakani da Allah ai ka san zan koma gida. Kana da masaniya akan lokacin komawa ta, kuma ka san abin da zai biyo baya idan Abba ya koma gidan bai tarar da ni ba. Ni kawai ka gama da ni, ka kashe ni da raina. Kamar za ta kuka ta ce, ka gama da ni, ban san abin da zan faɗa wa Abba ba. Sadiq ya banza da ita, ta ƙara ƙulewa ta ce, ai dole ka yi min shiru tunda ka riga da ka gama da ni. Ta miƙe tana faɗin, bari in je in yi sallah sai ka sauke ni. Ya ce an gama ranke daɗe. Dole za ka ce haka mana tunda ka janyo min damuwa. Yau na bana a wajen Abba, ban san abin da zan ce mishi ba. Da daro daga saman gadon ta wuce ɗakin Rumana. Rumana tana mata shaƙiyanci, mata yaya, har an gama baccin? Yau na ga soyayya, kin ga inda ya ɗauke ki kamar yarinya baby? Salma ta yi mata banza, ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta fito ta zura dogon hijabi, ta shimfiɗa da duma ta fuskanci alƙibla ta tada sallah. Tana gamawa ta yi azkar ta shafa addu'a, ta miƙe ta yafa mayafinta, ta ɗauki niƙaf ta suru wayarta ta ce, "Bestie mun tafi." Rumana tana daga zaune ta ce, "Oke sai na zo." Tsoro nake kan in taka miki ya su riƙe koro ni, kin san shi da gwala mutane. Ita dai Salma bata ce komai ba, tana fita ta ci karo da shi a korido, suka leƙa suka yi wa Mumsi sallama, sannan suka wuce. Yana tuƙi ta dube shi ta ce, ka biya da ni ta gida in sauya waɗannan kayan. Idanunsa akan titi ya ce, oke, amma idan muka biya ta gida sai na huta tukunna. Baki ɗaya a gajiya nake. Ya ƙarasa magana a yanayi na gajiya. Jin haka ta ce, a'a bashi, ka sauke ni a gidan kawai. Babu dalili tunda taka tsantsan ta haifi nawa. Ya ɗan kalle ta ce, ba haka ake cewa ba. Cewa ake sauri ta haifi nawa. Ta ce, na sani. Na yi amfani da fikira ta ne na sauya magana zuwa yanayin da nake ciki. Zan sauya kayan ne saboda taka tsantsan, kai kuma ka ce sai ka huta. Kaga kenan taka tsantsan ne zai haifar min da nawa. Yanzu haka haƙura mu je in sauya kayan, idan ka sauke ni gida sai ka koma ka huta ko kuma dai. Ya girgiza kai. A'a. Ganin da gaske yake ta cune fuska kamar za ta yi kuka. Ji ta ya ce, ya kika gani? Ta ce, a'a bashi na fasa. Shiru ya ratsa a tsakani, can ta ce, amma me ka faɗa wa Mamsi akan auren nan? Na ce mata zuwa kika wajen babbanki, kika ce ni kike so, shine ne magani na, kuma ya ɗaura mana aure. Bata sake magana ba har yi fakin a gefen santar gidansu. Ya amshe niƙab ɗin da ke hannunta ya ɓoye, ta dube shi da mamaki, ya nuna mata agogon da ke hannunsa. Gaban ta ya faɗi ganin ƙarfe 5 har da 'yan mintuna. Ta saka hannu za ta buɗe ƙofa, ta ji ta a kulle. Bata juya ba ballantana ta kalle shi. Ji ta ya ce, idan kika sake kika bar ni ina jiran ki har gidan zan shigo, in fito da ke a yi ta ta ƙare. Ta jinjina kai alamar ta ji. Ya buɗe motar ta fita. Ta doshi santa gidansu tana tafiya a sanyaye. Dukkanin inda ta wuce sai an kalle ta. Hakan yana da nasaba da shigar da ta yi. Maboce sanya dogon hijabi ce, ta janyo mayafi ta rufe rabin fuskarta, tana tafiya tana kare fuskarta. Tana dusa ƙofar gidan ta hango shi rufe da kwaɗo. Ta ƙarasa ta buɗe ta shiga, ta ci karo da baƙaƙen ledoji guda biyu. Ta zaro idanu yayin da gabanta ya ba da ras. Ji take ƙafafunta ba za su iya ɗaukar ta ba. Da durƙushe a wajen tana buɗe ledojin. Ɗaya garin kwaki ne da suga, ɗaya kuma garin tuwo da kuɗin kayan miya da aka danne da leda. Ta dafe ƙirji ta zaro idanu. Ginin su biyu ya zo bai same ta ba. Tashin hankali da fargaba suka cika zuciyarta. A sanye da miƙe daga durƙushen da take, ta shiga ɗakin da ta zare doguwar rigar da take sanye da shi. Ta saka wasu kuɗaɗɗen riga da siket na atamfa. Ta Ta zage ta tankaɗe ta tuƙa tuwo. Ta aiki yaro ɗan maƙotansa ya so mata kayan miya da ice, ta kaɗa miyar kuka. Bayan ta gama ta shiga ban ɗaki ta dirje jikinta, amma duk da haka tana jin ƙamshin turaren saman a jikinta, ta taɓe baki. Sai bayan sallar isha'i sannan Abba ya dawo, bai ce da ita komai ba. Amma duk da haka ta tsorata, ta ajiye mishi kwanan tuwonsa ya tsallake shi ya shige ɗaki. Ta koma ɗaki ta yi tagumi, tana ganin wayarta tana haske, ta yi banza da ita. Abin da yake nukurkusar ta yafi ƙarfin wannan kiran wayar. Tana mita ai ina ganin tana barcin amma ya ƙi tayan da ita. Sai da ta raba dare tana fargaba da zulumi, sannan ta samu bacci ya awon gaba da ita. Washe gari bai kula ta ba, haka nan abincin da ta ajiye mishi bai ci ba, ya fita ya bar ta durƙushe tana kuka. Ta gaji da kukan ta miƙe, ta kira almajirai ta ba su abincin. Kwata-kwata abincin baya gabanta. Bugu da ƙari gargaɗin Sadiq akan cin tuwo da shan koko. Tana zaune akan kujera ya tsuguno, ta yi tagumi. Ya turo mata text message. Kada ki saka ni jiranki, ki fito ko kuma ni in shigo. Hawaye suka zubo akan fuskarta, ta saka hannu ta goge su. Ta miƙe ta zura hijab ta fita tare da kulle gida. Ta hango motarsa a bakin titi, ta taka kafafunta a sanye ta doshi wajen motar. Ba tare ta kalle shi ba, ta janyo murfin motar ta rufe. Ta jingina bayanta ta limshe idanu. Bata ce da shi cikanka ba, har yi fakin a gidan shi. Sannan ne ta buɗe idanunta ta fita daga motar, ta shige ciki. Ya bi ta da kallo ya taɓe baki, sannan ya fito ya bi bayanta. Kai tsaye ɗakin kwanansa ta shiga. Ta zauna akan kujera ta jingina bayanta da kujerar, ta rufe idanu. Fushin da Abba ya da ita yana damunta a zuci. Sadiq ya shigo, ya dan tsaya yana kallon ta. Tausayi ta bashi, sai dai idan ya biye mata za a iya shekara ba su bayyana wa Abba magana auren ba. Ba zai iya jurewa ba. Magana ce wacce komai daren daɗewa za ta fita. Idan kuwa haka ne to me amfanin ɓoyewar da take yi? Barin kashi a ciki baya maganin yunwa, amma ita ta kasa gane karatun. Ta bari kanta ya kulle, fargaba tana ta ɗawainiya da ita. Sai yake gani ai gara fushin ta yi auren da saka Abba da take yana fushi da ita ta sauya halaye. A jiya da wuce ta rayuwarsa ta yi a sanadin auren. Bai san abin da ya faru jiya bayan komawar ta gida ba, kuma ba zai tambaya ba. Amma daga ganin yanayin ta tana cikin damuwa. Ya taka kafafu sadaf sadaf, sai dai ta yayi sama da ita. Ya wuce da ita ban ɗaki ya jefa ta a kwamin wanka, ya saka mata shawa. Ji take kamar ta fasa ihu, ga damuwar da take damunta shine zai yi mata haka? Hawaye sun taho mata ta mayar da su. Dole ta hakura ta yi wankan, ta fito tana ɗaure da tawul. Tana ji yana dariyar da ta yi, amma bata tanka masa ba. Duniya ce ta yi mishi daɗi shi ya saka har yake da lokacin dariya. Ita da damuwa da fargaba suke nukurkusar ta, zulumi yana ɗoyina da ita a zuci, ina ta ga lokacin biye mishi. Ta shirya cikin doguwar riga mai hawa biyu da ya ajiye mata, ta fita kicin ta rage ta haɗa masa na sakawa a bakin salati. Ta fito da kula ta tarar da shi zaune akan dining table yana tsumayinta cikin shirin zuwa wajen aiki. Ta jera komai akan teburin, ta juya da nufin haurawa sama ta gyara ɗakinsa. Sanin da idan ya bar ta ya tafi bayan fitarsa ba cin abincin za ta yi ba. Ya kama hannunta ba tare da ta juyo ba ta ce, "Don Allah ka saka min hannu." Bai saurari ta bai ja kujera kusa da shi ya zaunar da ita, ya zubo abinci a cokali ya nufi bakinta. Ta gumtse baki nufin ba za ta amsa ba. Ya kishin kishin da fuska. Ganin haka ta amshi abincin tana jin sa a bakinta kamar maɗaciya. Yana bata yana ci har suka gama. Ya goge bakinsa da tishu tare da ɗaukar briefcase. Ya miƙe yana faɗin sai na dawo. Da sauri ta ce, "Ka tsaya kamar yadda ni." Sadiq ya tsaya cak tare da juyowa. Ya murtuke fuska ya ce, "Babu inda za ki je. Sai na dawo zan mayar da ke gida da kaina. Ban yi da ki fita ko da ƙofar gidan nan ba. Idan kika fita ba da yawuna ba." Zulumi ya zo mata wuya. Tana duba agogo a lokaci guda tana tuna lokacin dawowarsa ya zarce lokacin da Abba yake kawo abincin rana. Kenan idan ta tsaya Abba ba zai tarar da ita a gida ba. Ta ce, "Ayya, idan akan abinci ne sai in tafi da shi in girka maka a can." Ya sororo yana kallon ta. "Abin da aka girka a tsakanin wannan kwatocin ne zaki bani in ci? Ki je ki tambaye mun sai abin da yake faruwa da ni idan na ci abinci mara tsafta ko yaya ne. Amma tsaftar ta wuce ba ta inda nake ba. Wannan da na girka ka ci ba gidan ne da tsaftar ba, ni ce mai tsaftar. Da a ce ni kazama ce komai kuɗi da kayan gyara da aka kawo gidan ba zai shaƙu ba saboda wari da hamami. To Allah ya ƙara tsafta. Ai dama ban ce miki ƙazama ba, ko ba na mahallin ki ne ba, mafita ta nake dubawa." Ta samu kanta da faɗin, ni kuma mafitar tawa ko oho ko? Haba, ka zama mai tausayawa mana. Baka san abin da ya faru jiya ba amma ka iya min kulle a yau. Sai kuma na fita kace na karya doka. Ya dan dawo da baya ce, "Ina sauraron ki." Ta sassauta murya ta ce, "Roƙo nake kaina a ƙasa ka taimaka ka sauke ni a gidan Abbana. Idan ka dawo daga aikin sai ka biya restaurant ka ci abincin." Ya dan waro idanu jin abin da ta farka, ya maimaita ci abinci a restaurant. Ya dora da faɗin, "Saboda tuzuru ne ni ko kuma saboda kima ta gidan baki ɗauke ni a bakin komai ba? Salma, aure ba abun wasa ba ne.
Tun wuri ki fuskanci abin da yake a gabanki. Ta fashe da kuka tana faɗin, abu ɗaya nake fuskanta a yanzu shine fushin da abba na yake da ni. Sai ki faɗa mishi gaskiya. Kai a tunaninka tunkararsa da magana abu ne mai sauƙi? Kai dai kawai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ya ɗan kalle ta sai kuma ya mai da dubansa akan agogon da ke hannunsa. Ya ce sai na dawo. Ya fita ya bar ta tsaye kamar bishiyar da aka dasa a wajen. Ta kasa gaba ta kasa baya. Sai jin ƙarar buɗe gate ta yi, ta durƙushe a wajen ta saka kuka tana zulmin abin da zai je ya dawo. Gashi kuma ya yi mata togaciya da fita. Ba ta da ƙarfin halin tsallake wannan umarnin. Ta miƙe tana taku a sanyaye ta shiga kicin tana wanke-wanke tana share hawaye. Ta gama ta fito ta gyara falo tare da ɗakin da yake kwana. Tana shiga ban ɗaki ta ga babu kayanta da ta shanya. Ta duba bata gansa ba. Ta gane shi ne ya ɓoye ko kuma ya zubar. Idan ya ci gaba da yau kayanta wannan ɗauki ɗaiɗan, za a zo ranar da za su ƙare ta rasa na sakawa a gida. Ita dai ko giyar wake ta sha ba za ta yarda ta saka kayan wannan gidan masu tsada a gidansu ba. Idan Abba ya gani ba ta da amsar bayarwa, sai maganar da take tsoron furtawa na aurensa da ta yi. Duk inda take tunanin su ta duba amma babu alamar su. Ta kira lambar sa bai ɗaga ba. Kira uku ta yi kafin ta haƙura ta dungurar da wayar tana mita ita ɗaya. Ka hana na cin tuwo da koko ina ji ina gani sai dai in bayar da abincin gidanmu. Sai na zo nan in ci. Kuma tsakani da Allah ya sai ka ɗauke min kaya kana zubarwa. Komai koɗe wasu haka nake son abuna. Ai da su ka ganni har ka ji kana suna. Ganin ba samun su za ta yi ba, ta tattaro boxer da singlet ɗinsa ta wanke, ta shanya, sannan ta gyara banɗaki. Ta saka turaren wuta, a take gidan ya ɗauki ƙamshi. Salma ba dai tsafta ba, mai tsafta ce, shi ya saka maganarsa ta ɗazu ta ɓata mata rai. Ai a rayuwa wasu sai dai ka kushe muhallinsu saboda rashi da halin babu. Amma idan fage na maganar tsafta ne, tana nan. Sai dai halin rashin da ya dakushe wani abu. Mai tsafta mai tsafta ne a dukkanin inda yake. Sai dai wani abin ya mishi togaciya ko kuma ya dakushe ƙoƙarinsa na tsafta. Gidansu da yake renawa idan ya auro ta ƙazamar ya kawo ta wannan gidan. Sati ɗaya sai gidan ya tashi daga aiki. Sai gidansu da yake tsakanin kwatami da ƙorama ya fi shi daɗin kallo da iska mai daɗi. Ta koma falo ta zauna ta yi tagumi tun tana duba lokaci har bacci ya awon gaba da ita. Ƙarar wayarta ne ya farkar da ita, ta janyo ta ta ɗaga tare da kangawa a kunne. Idanunta a rufe, Jide ya ce, "Ki girka min abinci mai daɗi, zan aiko direba ya amsa, akwai komai a sto." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ok, amma tun da lokaci ya ja idan direban ya zo, in bi shi ya sauke ni a gida mana." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "A bisa izinin wa?" Ta saka hannu ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Izinin nake nema ai yanzu." A taƙaice ce, "To ban bayar ba." Da murya mai tattare da damuwa ta ce, "Amma kada Abba ya dawo." Bai saurara ta gama magana bai tsinke kira. Ta fashe da kuka tana kallon majigin wayar, tana zulumin abin da za ta tarar idan ta koma gida a makare. Ta kai dubanta akan agogon da ke kan wayar, ƙarfe 12:40 na rana. Miƙewa ta wuce sama ta watsa ruwa tare da sauya kaya zuwa doguwar riga mara nauyi. Ta sauko ta haura kicin ta saka apron. Ta zage ta tuƙa mishi tuwon shinkafa, ta bashi ya dahu sosai. Ta saka amara ta lulaye, ta saka a farar leda. A gefe guda ta girka miyar taushe wacce ta ji naman rago. Ta girka fefe cikin, ta haɗa zoɓo ta saka mishi ƙanƙara a ciki. Ta jera komai a kwanon abincin, sannan ta wuce ɗaki ta ɗauro alwala ta yi sallah. Tana zaune akan darduma, wayarta ta yi tsuwa. Ta yi jim tana kallon sunan da ta adana namba da shi, ta ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren Sadiq ya ce, "Kin gama abincin?" A sanye ta ce, "Eh, na gama amma," ya katse ta da faɗin, "Amma me?" "Ki ajiye a bakin ƙofa zai ɗauka. Ki tabbata kin ci abinci. Ko da yake, ki bidiyo ki turo min gani da idona tun daga lomar farko har zuwa ƙarshe." Da murya kuka ta ce, "Ya Sadiq, abba na." Jiti ya tsinke kiran. Ta miƙe tana sanye da dogon hijab da ta yi sallah da shi, ta ɗauki kwandon abincin ta buɗe ƙofa, ta ajiye ta koma. Ta tura mishi text message. "Na ajiye, amma please ka dawo da wuri kamar yadda ni gida. An bai yi fushi jiya, idan ya koma yau bai tare da ni ba fushin ne zai ƙaru." Ta ɗauka hakan zai saka ya dawo da wuri, amma sai dai har ta gaji da kallon wayar tana jiran amsar sa bai maido ba. Ta fashe da kuka, sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta wanke fuskarta. Ta zuba abincin. Tana ƙoƙarin sai ta bidiyo yi mata video call. Tana tsakura abincin yana kallon ta lokaci zuwa lokaci. Duk ba wai hankalinsa gaba ɗaya yana kanta ba ne. A'a, bayan lokaci ne yake kallon ta domin tabbatar da tana ci. Idan ta nufin ajiyewa ya kafe ta da kallo. Tura abincin kawai take yi saboda tsoron abin da zai yi. Sai da ta fara jin amai sannan ta ajiye cokalin tare da maraicewa ta kora da ruwa. Murmushi ya saka mata ya ce, "Allah ya albarka." Ta amsa da amin. Ta ƙara da cewa, "Please in bi direba ya kai ni gida." Bayan wasu mintuna ya ajiye mata text message. "Girkin ki gayan ki tsaftar ki suna ba da muhimmiyar gudunmawa a wajen ƙara min sanki. A kullum ƙara shiga zuciyata kike. Ko da na yi nufin in yi fushi da ke, sai in ji ba zan iya ba. Mutum tara yake bai cika 10 ba. Matsala ta da ke gardama da naci da yake min akan magana da dole sai ta fita. Girki yayi daɗi, mijinki yana godiya. Ta ajiye wayar ta miƙe ta tattara abubuwan da ta ɓata, ta wuce da su kicin ta wanke. Bayan ta gama ta zauna a falo tana aikin duba lokaci, zulumi fal a zuciyarta. Shi take tsumayi tana fatan jin sautin sallamarsa. Kafin ta ankara, sai rijiyoyi kiran sallar la'asar ta yi. Ta share hawayen da yake fuskarta ta miƙe, ta haura sama ta yi alwala ta tada sallah. Ta fara ta ƙare, dole Abba ya koma gida sau biyu bai same ta ba. Sai ƙarfe 4:30 sannan Sadiq ya dawo, kamar yan biye sama da ita, yana jujjuyawa da ita, yana dariya. Ya ce, "Kin yi kyau matata." Sai kuma ya tare ta. A gajiye yake, ya rage kayan da yake jikinsa ya wuce ban ɗaki. Ya jima, ya fito yana ɗaure da guntun tawul daidai ƙugu, jikinsa yana ɗigar ruwa. Kallo ɗaya dai mishi ta zaro idanu waje. Ya kanne ido tare da ɗage gira ɗaya, ta kawar da kai. Ta miƙe da sauri ta sauya waje. Ya murmusa ya juya wajen closet, ya zaro jallabiya ya zira. Tana jiran ya gama ya sauke ta gida, ta ga ya ɗiɗɗe a kan gado. Kafin ma ta yi magana ya riga ta da faɗin, "Wash, na gaji. Kada ki tayar da ni sai na huta sannan zan kai ki." Ta ce fuska ta ce, "Ya Sadiq, ya Sadiq, ka ji ka tashi kamar yadda ni, idan ka dawo sai ka huta baki ɗaya. Kuma baccin wannan lokacin ba kyau." Ya buɗe idanu ya ce, "Ba shi da kyau ko kuma kina takura min saboda in kai ki gida?" Ta ce, "Ayya, da gaske baccin bayan sallar la'asar babu kyau." Ya katse ta da faɗin, "Kuma?" Ta ce, "Ka kai ni gida." Ya miƙe zaune ya janyo wayarsa yana dubawa ya ce, "Sai na huta. Kika na hutawa cikin lokacinki." Dole ta yi shiru. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya miƙe ya shirya cikin yadi dark blue, ɗinkin zamani, ya zara hularsa dara. Ya yi wanka da turare sannan ya dube ta ya ce, "Ki same ni a mota." "Ina kayana da na shanya a ban ɗaki?" Ta tambaya. Ba tare da ya jiyo inda take ba ya ce, "Ki ɗauka inda kika ajiye, ban san inda suke ba." Amma za ta yi kuka ta ce, "Amma ni da kai ne kawai a gidan nan." Ya ji ta sarai yi mata banza. Ta ce, "Ina kayana da na bari jiya?" Ya ce, "Oho, idan kika bari na gaji da jira na dawo, sai dai ki kwana a gidan nan." Ya gota ta ya wuce, ta matsa da sauri kada ta kwashi kamshinsa, ta rasa yadda za ta yi a gaban Abba. Ta san idan ya ji sai ya yi magana. Ganin yadda ta yi, ya dawo da sauri kamar zai rungume ta, ta yi baya tana zaro idanu. Mai tsafta tana gudun turare, kyamata yake yi ne? Ya farta yana jibanta da kallon tuhuma. Bai tsaya ta ba da amsa ba ya ce, "Tun da kyamata yake yi ta kwana gidan sauƙi, sai mu fasa tafiya kai ki gida." Ta waro idanu waje da sauri ta ce, "A'a, ba kyama bace ba." Ya tsire ta da idanu, "To me?" Ta ce, "Tsoro." Ya ware idanu ya ce, "Yaushe na dawo miki dodo?" Ta ce, "Ni fa ba haka nake nufi ba." Ya tsaya kusa da ita. "Ina jira ki min fashin baki." Tana matsawa yana ƙara matsi mata. Dole ta haƙura da bada tazarar tunda babu amfani. Da shagwaba ta ce, "Idan ban da kai waye zai ce baya son ƙamshi? Ƙamshinka ne ƙarfinsa yayi yawa, idan ya manne min sai yayi kamar ni ce na saka. Kuma an bai jin ƙamshin sai yayi magana." Tana gama maganar ta matsa nesa kaɗan. Ya murmusa sannan ya juya ya fita yana faɗin, "Ki shirya ki same ni a mota." Bata kare bata ƙara duba ko za ta ga kayan, amma babu su, babu alamar su. Ta shirya cikin wani leshi ɗinke riga da zani, ta zara dogon hijabi har ƙasa ta fita. Ta same shi a mota yana jiranta, ta buɗe ɓangaren mai zaman banza, ta shiga, ya ja motar gidan na waje. Yana tuƙi yana bin waƙa yana kaɗa kai, takaici ya kama ta. Haushi ya tarnike ta, tana fama da zulumi yana bin waƙa, hantar Hausa yadda kai. Kasa haƙuri ta sai da ta tanka. "Na gaji da abin da kake yi min, na gaji ba zan iya ɗauka ba. Abin yayi yawa. Kana ganin lokaci amma shine ka kulle ni a gida ka hana ni fita." Sadiq ya kashe waƙar ya haɗe rai ya ce, "Haka kika ce? To shikenan. Tunda duk haƙurin da nake yi ba kya gani, sai a yanda yake so. Ni ma na gaji tunda kin kai ni bango. Yau za a yi ta ta ƙare." Ta waro idanu waje jin kalamansa, tana da dama maganar da ta yi mishi. Gashi nan ta janyo wa kanta. Gani ta ya shiga hassanta gidansu. Tana mishi magiya yayi banza da ita. Ya tsayar da mota a gefen gidan. Ta zaro idanu ganin gidan a buɗe. Daga kausan murya ya ce, "Ki shiga ciki ki warware komai ki fito mu koma gida. Ko kuma ni in sallama da abban in faɗa mishi da kaina." Zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya. Ya sunkuya ya dira ko kuma ya tsane igiya ya shiga. Ya ƙarasa da faɗin, "Ki faɗa mishi ko kuma ni in sanar da shi da kaina." Ta fashe da kuka tare da haɗe hannayenta wuri guda alamar roƙo. Sannan ta ce, "Da ya haƙuri na jinye maganar da ne su ita baki ne." Bai kula ta ba sai jingina bayan sai da kujera ya limshe idanu ya ce, Magana Zarar Bunu, tunda kika farta ba za ta koma ba. Don haka, ki je ki faɗa mishi ko kuma ni in je. Kina ƙara magana zan ɓalle murfin motan aika yaro ya min sallama da Abba, in faɗa mishi. Kuma ba za ki iya hana ba tunda rufe ki zan yi a mota. Cikin rashin kuzari ta ɓalle murfin motar ta zura ƙafafunta waje. Ba ta yi zaton ƙafarta za ta iya ɗaukar ta ba, saboda zulumi da damuwa da ya cika mata zuciya. Har sai da ta ji ta sauke ƙafarta a ƙasa, ta samu daidaituwar tsayuwa. Ta shige gida a sanye kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ta samu Abba a tsakiyar gida ya goya hannuwansa a baya yana kaiwa da komowa. Yana ganin ta ya haɗe rai, ta fashe da kuka. Ya daka mata tsawar da ta tilasta mata yin shiru. Yau na ji Mahuta na samu labarin ƙaryar da kika je kika ki samu. Amma ni ban ƙaryata ki ba. Na fashi a haka ne. Dama an sha faɗa min ana ganin ki a manyan motoci, amma na kawar da maganar. Na manta cewa ba a shaidar ɗan yau. Ya ja fasali ya ce, "Wani ne wanda kika tafi da shi Mahuta?" Tana shishsheka kuka ta ce, "Ya Sadiq ne. Kuɗin da za a yi maka aiki da su suna da yawa, ba mu da su, ba mu da hanyar su. Shi ne na tambaye shi kuɗin, ya ce idan na yadda zan aure shi zai biya kuɗin." Salma, bayan dukkanin gargaɗin da ni miki akan wannan yaron shine kika saka kafa kika watsar da ita? Dan shaye-shayen kika aura? Dama na yi nufin yi miki gata ne a rayuwa, amma tunda abin da kika zaɓo wa kanki kenan shi kenan. Kanki kika yi wa illa ba ni ba. Salma tana mai ci gaba da kuka ta ce, "Ba da mafita ne, babu yanda zan yi." Daga kausa murya ce, "Salamatu." Salma ta dube shi da sauri, baki ɗaya jikinta rawa yake yi, tana tsoron hukuncin da zai yanke a kanta. "Ki tashi ki wuce tun kafin bakin cikin ki ya kashe ni. Saboda ce ta rayuwata shine kika tarwatsa taki rayuwar? Ta hanyar tsallake maganar da ni shekara da shekaru ina jaddada miki? Salamatu, ki tashi ki fice daga gidan nan. Kada ki ƙara dawowa. Idan kuma kika dawo, dukkanin farcin da na yi akan ki ke ce kika jawo kanki." Ta durƙushe a wajen tana kuka. Abba ya nuna mata ƙofa. Za ta yi magiya ya daka mata tsawa. Ta miƙe a sanye ta fice. Ta buɗe motar ta shiga. Ta haɗa kanta da gwiwa tana kuka kamar ranta zai fita. Wannan shine abin da ta guda, ranar da ta daɗe tana zulumin zuwanta, domin ta san dole za a samu tarnaƙi. Salma, sai ke kira sunanta. Ta faɗa jikinsa tare da ƙara sautin kukanta. Ya ce, "Salma, me?" Tana mai cigaba da kuka ta ce, "Abba ya kore ni, ya yi min katanga da dawowa gidan shi. Ya yi fushi da ni. Ya furta kalmar da ta zame min togaciya. Ubana mahaifi yana fushi da ni." Sadiq ya juya yana ƙoƙarin buɗe ɓangaren da yake, ya ce, "Zan yi magana da shi." Ta riƙe rigarsa tana ci gaba da kuka ta ce, "A'a, ka kai ni gida idan ba so kake yi mugun furci a kaina ba." Yayin yunƙurin fita yana jin wataƙila ya saurare shi, amma sai ta ƙara riƙe hannunsa. Ta ce tana kuka ta ce, "Mu tafi ka kai ni gida, mu ba shi lokaci ya huce. Abba na yana da sauƙin kai, idan ya yi fushi ne abin babu sauƙi. Musamman akan maganar da ya rinƙa juya maka ita kamar masa a tanda. Mun yi magana ka ba so ɗaya ba so biyu ba. Mun yi ta sau ba adadi, kuma ya gargaɗe ni ya ja min kunne, shi ya saka yanzu ya ɗauki fushi. Sadiq, shi ya saka mutum ya zama nagari yake da kyau. Da a ce baka shaye-shaye zai baka aure na ba tare da jinkirin komai ba. Gaskiya ɗaya ce daga ƙinta sai bata. Shaye-shaye yana da illoli masu tarin yawa, kuma kafi na sanin sa tunda ni na zahiri nake gani. Kai kuma sani kake da shi akan illolin da yake sa wa sassan jikinmu. Duk da ni na fi ka ganin illolin na zahiri, tunda mu a nan mu ne muke ganin wanda yake shaye-shaye ya haukata. Kaga mutum har mutum amma ya zama mahaukaci ta bara. Wasu kuma haka za ka gansu ba masu hankali ba, su ba mahaukata ba. Idan mutum ya maka wani abin kai ta mamaki, kaga mutum duk ya rasa natsuwarsa. Har abin ya kai inda wai har mata ma suna yi. Har yau mamaki nake idan aka ce min mace tana shaye-shaye, abu kamar almara. Mace wacce za ta ba da tarbiyya amma ita ce za ta bige da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi? Ina za ta iya ba da tarbiyya a haka? Wani namijin zai ɗauke ta ya kai ta gidan shi? Ina ta ga tarbiyya ballantana ta bayar? Bugu da ƙari, ta ya za ta kula da yaranta? Abin da kamar wahala. Yanzu yaro ya tashi ya gama masa tana shaye-shaye, abin zai taɓa shi ba kaɗan ba. Yau a nuna miki tsohuwa a ce ‘yar shaye-shaye ce, ke kanki idan kika kalle ta sai kin tantance bambanci tsakaninta da kakarki ta gida, wacce ta rayu ta tsufa tana biyayya wa mijinta. Babu damuwa da tafi ƙarfin addu'a, sai dai idan baka ɗaga hannuwa ka roƙa ba. Idan ka roƙa aka samu jinkiri, to alherin yana a gaba. Karatun Alƙur'ani mai girma waraka ne, yana gyara zuciya, ƙwaƙwalwa da ruhi. Waɗanda suka lazumce shi ne kawai za su ba da labari. Jikinsa ya sanyi, ya murza makulli ya tada motar, ya nufi hanyar gida. Maganganunta suna mishi juyin lugude a masarrafar kansa. Ko fakin bata bari ya ƙarasa ba, ta yi yunƙurin buɗe motar, ya yi saurin dakatar da ita. "Ki tsaya mana in ƙarasa fakin. Kada ki bari damuwa ta saka ki illata kanki." Ta fuske hannunta ta ce, "Ina ruwanka da damuwata? Da a ce baka shaye-shaye da babu abin da ya faru akan aurenmu. Da a ce baka rufe ni akan halayenka ba, da ban faɗa soyayyarka ba. Amma da yake kanka kawai ka sani, sai ka lallaɓa ka koya min soyayyarka. Sai da ka tabbata na yi nutsu a cikin sanka kafin in farga da abin da kake boyewa.
Duk da haka wannan bai zame maka izina ba, ka ce sai na aure ka sannan zaka biya kuɗin aiki, saboda kai dai a rayuwa kanka kawai ka sani. Sai na yi magana ka ɗauki zafi. Daga baya kenan ihu bayan hari. Illar da kamun a rayuwa ta foce zan samu idan na faɗi bisa gangancin fita baka gama bakin ba. Daga haka ta cire hannunta ta buɗe ƙofar ta fita, tana jin haushi da takaicinsa ya kama ta. Alhamdulillah. To yanzu kar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 8. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da laƙa kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.